Da gidan jaridan nan na Matashiya. Idan kuwa na ce gidan jaridan nan na Matashiya, na tabbata masu sauraro kuna jin amansu a gurare daban-daban, har ma da wannan kafa ta Aminci Rediyo a lokacin da muka bujiro da abubuwa, kuma kukan ji irin gudunmawa da sukan shigo su ba wa al'umma, musamman ta fuskar wato samar musu da ayyukan yi, koya musu wato ainihin sana'o'i da za su dogara da kansu, ba su horo na musamman wanda cikin yardar Allah kwance tashi ba wuya kamar yau aka fara. A yau wannan mujalla ta Matashiya ta cika shekaru 6 da fara gudanar da wato ayyukanta a nan fa jihar Kano, wanda na tabbata ayyukan wannan mujalla ta Matashiya ba iya nan jihar Kano ba kawai. Duk mai al'amari, kasancewar yanzu duniya tana tafin hannu, ko kana ina a faɗin duniya za ka iya sauraron ta ko za ka iya kallon yadda suke gudanar da al'amuransu. To tare za mu kasance da su tsawon wannan sa'a cikin shirin An Kwana Lafiya. Za mu tattauna da su akan murnar cika shekaru 6 da suka yi da kuma irin ƙoƙari da suke yi na sama wa matasa ayyukan yi da koya musu sana'o'i, wanda na tabbata nan gaba, ko in ce a ɗan wannan kwanaki da muke ciki wannan taƙi, sun horar da matasa kan abin da ya shafi harkar sana'o'in da suka saba ba su horo a kai. Kuma za mu ji ina aka kwana, ina aka tashi, kuma me za a ɗora, kasancewar shekaru 6 aka yi ana gudanar da aiki a wannan mujalla, kuma na tabbata suna da tsare-tsare da shirye-shiryen ci gaba da gabatar da irin waɗannan ayyuka waɗanda za su ba wa al'umma gudunmawa ta fannoni daban-daban. To masu sauraro, muna tare da shugaban wannan mujalla. Kamar yadda na gaya muku, ba baƙo ba ne da shi da sunansa a wannan kafa ta Aminci Rediyo. Malam Abubakar, a madadin hukumar gudanarwa da kuma ɗaukacin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna maka barka da shigowa wannan tasha ta Aminci Rediyo a karo na ba na da yawa mako. Dan ni ba zan iya riƙe karo ɗin ba, sai dai kawai shi sa na gaya masu sauraro baƙon namu ba baƙo ba ne, ɗan cikin gida ne. Ko yau a cikin gidan za mu yi ne. To barka da shigowa cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya.
To jama'a masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum.
To Malam Abubakar, kamar yadda ne wa masu sauraro 'yar matashiya, kar in ari suna, ne musu shimfiɗa. Kuna bikin cika shekaru 6 da buɗe wannan kafa ta mujallar Matashiya. Kuma an yi abubuwa da dama daga wannan shekaru 6 ɗin zuwa yau. Da abin da aka yi shekara 6 ana yin sa, na tabbatar akwai abubuwa da yawa, kama daga nasarori da ƙalubale da kuma wannan, na san duk ma an wuce maganar ƙalubale yanzu, an wuce maganar tudu, gangarar ake hawa ita ce nasara. Na tabbatar akwai abubuwa da dama da masu sauraro za su so su ji, da kuma irin salon da yanzu shekaru 6n misali, 'yan kwanakin nan na tabbatar kuna yin wani abu na cewar tabbas kun shekara 6, kuma akwai abubuwa na san koyaushe in aka ce magana koya wa matasa ayyukan yi akai ake. Baya ga wannan aiki naku na yaɗa labarai, akwai batun koya wa matasa ayyukan yi. Malam Abubakar, da wanne za mu fara ne?
To alhamdulillah, a karo na biyu masu sauraro da masu kallo, assalamu alaikum. Da fatan an kwana lafiya ɗin. Kamar yadda ka faɗa, Matashiya an fara ta a ranar, ko in ce an fara fitar da ita a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2016. Bayan wato fitar da ita da aka yi a wannan lokaci, an ci gaba da buga ta ne a takarda. So cikin shekara ɗaya da kafa ta ko da fara gudanar da ayyuka, muka bijiro da abubuwa dama, akwai tanade-tanade da dama da muka shirya a kai. Kamar samar da aikin yi, ita kanta Matashiyar ma an kafa ta ne domin haskawa al'umma cewar kowa ya yarda cewar zai iya, kuma zai iya dogaro da kansa. Kuma duk wani abu da kake gani ana yi, Kai ma za ka iya yin sa. To wannan dalili ne ya sa muka ce to ai ba za ka zo ka faɗa wa mutane ba sai ka yi abin a aikace.
An gani.
To alhamdulillahi, na tabbatar yanzu daga fara yin Matashiya, jaridu da yawa ana yi. Don muna da 'ya'ya da jikoki waɗanda duk Matashiya suka kalla suka kwaikwaya ake yi.
Ƙwarai da gaske.
So alhamdulillahi, daga wannan lokaci zuwa yanzu mun tattauna a wannan gida a dangane da shirye-shiryen da muke yi a kai wajen ganin mun tallafi mutane. Bayan ka yi a aikace an gani, sai kuma ka ba da ka ɗora mutum a kan hanya.
Kuma ka yi.
Shine dalilin da ya sa muka ce to me ya kamata mu yi? Bari mu ɗauko sana'o'i da dama waɗanda mutane za su dogara da kansu a kai. Daga ciki ina tunanin a lokacin da muka zo nan muna tattaunawa akan shekara guda, nake cewa za mu koyar da mutane sana'o'i. Aka ce, ai muka ce kuma kyauta.
Kyauta.
Sai ake tambaya menene yasa za ka ce haka? Mutane fa da yawa. Na ce wallahi za a yi. Saboda ni abin da na ɗauka a rayuwata kawai abin da nake ƙaddara a zuciyata shine duk abin da na sa a gabana kawai zan iya yin sa. Ko meye shi? Ni kawai ban yarda da abu ba zai yiwu ba. Duk wani abu da ka sani a rayuwa ni kawai bana cewa ba zai yiwu ba.
In dai an sa shi a gaba kawai zai yiwu.
In dai ɗan adam zai iya yi to kawai ni zan iya yi, haka nake sa a raina. So wannan dalili ne ya sa muka ce za mu fara, kuma alhamdulillah cikin nasara. Ni a yanzu ba zan iya ce maka ma ga iya adadin mutanen da suka amfana da Matashiya ba. Saboda da yawa waɗansu sun amfana, wasu sun buɗe kamfaninnika, har da waɗanda suka buɗe kamfaninnika, wasu sun je suna koya wa wasu ma. Dan na so a ce guda cikin waɗanda suka buɗe kamfani ma ya zo shi kansa mun tattauna da shi, to abun ne da ya zo a ƙure.
Kamfani ne irin naku ko kuwa na?
Kamfani ne irin namu ko fiye da namu ma yanzu. Alhamdulillah, kuma ina alfahari da haka sosai.
Na'am, to alhamdulillah.
So bayan mun yi tunanin wannan muka ga to mun zo mun yi, akwai mutane da dama waɗanda in suka je suka yi karatu za su zo su ce ai sai an ba su aikin yi. A'a. In ka je ka yi karatu za ka iya amfani da karatunka wajen dogaro da kanka, ka tsaya da ƙafarka. To ta yaya za ka tsaya da ƙafarka? Ga hanyoyi. Da Matashiya fefa ake bugata, ana bugata a takarda.
A takarda, ƙwarai kuwa.
To lokacin da ake bugata a takarda gaskiya ba duk kai ba, ba kowa zai iya yi ba. Dan a wata, duk watan duniya ka gama wahalhalun abubuwa banda iya fitar da ita kawai kuɗin aikin fitarwa a printing kenan. Iya shi kaɗai banda waye za ka iya kashe duk wata ina kashe sama da 200,000. Ba kowa kuma zai iya wannan abun ba gaskiya, banda ma'aikata, banda abubuwan da ni zan yi. So ka ga ba kowa ne zai iya wannan aikin ba gaskiya a lokacin. Shi yasa ba a samu da yawa daga cikin mutanen da suka shigar da kansa a cikin wannan tsarin ba. Amma bayan da muka ga a cikin shekara gudan nan, lokacin da muka shiga shekara guda muka fara fito da tsarin koyar da sana'o'i. Daga ciki akwai waɗanda ake koya musu ɗaukar hoto, bidiyo, makeup, sarƙa da ɗan kunne, man shafawa, waye, sana'o'i iri-iri da yawa aka yi. Ba zan iya ce maka ga iya mutanen da aka yi ba, eh, saboda ban fitar da ƙididdigar ba.
Matashiya ta. Amma iya al'ummar jihar Kano ne suke cin moriya ko kuwa daga maƙwabta ma sukan shigo?
Ai ba za ka ce ma iya al'ummar jihar Kano ba. Dalili kuwa shine abu ne da za ka sanarwa kowa, al'umma za ka sanarwa. Ko daga wata ƙasar kake in ka zo za ka yi, ba ruwan za mu koya maka. Ba wai cewa muka yi.
Akwai ƙa'ido, waɗanne irin misali ƙa'idoji kuke sawa kafin a shiga? Tunda ka yi batun cewar kyauta kuke koyawa.
Eh, muna koyarwa kyauta. So dalili kuwa shine wani ma wallahi zai zo za ka koya masa ma ƙarshen ta ma kuɗin da zai hau mota ya koma gida sai ka bashi.
Ya koma kai za ka ba shi.
To wani ma in ya koya ƙaramar sana'a sai ka bashi jari. Alhamdulillah ko ba zan ce komai ba, sai dai kawai mutum ya gode wa Allah, saboda duk wani abu da za ka yi kawai in ka sa kanka Allah zai taimake ka. Ni ba wani mai kuɗi ba ne, wani sai ya zata ɗaukar nauyi na ma ake yi saboda abubuwan da ake yi haka. Wannan fa iya wajen kawai sana'a, iya wajen koya sana'a ne.
Koya sana'a ne.
Daga ciki ayyuka, to wannan kaga shine gundarin aikin ma misali.
Za mu dawo batun ayyukan. Wancan shi koya sana'a saboda muhimmancinsa kuma ko da gwamnatoci batu suke yi ya za a yi a tallafi matasa, matasa su tsaya da ƙafarsu.
So wannan yawwa, su tsaya da ƙafarsu.
Ina ga a ƙasan nan ko a jihar nan har akwai gwamnatocin da suka yi kasafin kuɗinsu wanda yake da taken cewar tsaya da ƙafarka.
Mm,
Kullum abin da gwamnati suke yi ko ɗaiɗaikun al'umma masu son ganin cewar al'umma sun tsaya da ƙafarsu shine wace hanya za a kawo wa matasa Domin su tsaya da ƙafarsu.
mm, mm,
Matasan nan dai, kamar yadda kowa ya sani kuma ake faɗa, shine su ne dai ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma.
Gaskiya ne.
Matashi, matashiya, jaridan Matashiya mamallakinta matashi ne. Ya sa yake ta ƙoƙari wajen ganin matasa ɗin sun tsaya da ƙafarsu kuma sun zama wasu waɗanda su ma nan gaba za su iya zama a irin matakin da kake kai yanzu. Misali, mu kalli ɓangaren sana'o'in nan, har yanzu ana ta koya wa matasan sana'o'i, amma koyaushe ana ci gaba da fuskantar ƙalubale game da rashin sana'o'i ɗin ga matasa. Shin me jaridar Matashiya take wajen rage wannan ƙalubalen ne?
To ai kaga duk abin da za ka yi, za ka yi iyayenka ne. Na farko, ni abin da na ɗauka shine idan Allah ya ɗora maka wani abu ko kuma ya baka wani abu, to kar ka ce wai Allah ya bani ni kaɗai zan killace wannan abin amfana. Ka gane? Ka faɗaɗa abin, ka buɗa shi, mutane su mora su amfana. Dalilin da ya sa na faɗa maka haka shine kowa ai akwai rawar da zai iya takawa. Yau na ce misali mun ɗauko mutane mun koya musu sana'a. Wani kuma a'a, ba shi da lokacin da zai ɗauko, ba shi da lokacin da zai koyar, ko kuma ba shi da fikirar da zai koyar da wannan, shi kuma ƙila yana da kuɗin da zai iya ɗauka ya ba su jari.
Su je.
Ni Allah ba zai tambaye ni me yasa ban ba su jari ko kuma na tabbatar sun yi wannan ba.
Iya abin da kake da shi koyawa ce ka koya.
Iya abin da kake da shi, yawwa, koyawa ce kawai. Allah ya baka lafiya, ya baka lokaci, ka yi, shikenan. Wancan kuma kana da kuɗi, ka ƙi su kyauta, kana da gwamnati, kana da dama, ka ƙi ka yi amfani da ita, kai da Allah.
Zai iya ba da jari.
Ni Allah zai tambaye ni ne, an baka baiwa ka iya abu, ka iya abu, kuma ka ga lokaci za ka iya yin kaza. Ya kai da shi?
Ya kake ji idan ka ga waɗanda ka koya wa sana'a ba sa aiwatar da wannan sana'ar?
Ba zan ji daɗi ba, ba kuma na jin daɗi. To amma abin da ke faruwa shine yau idan aka ce ka koya wa mutum 100 abu misali, sai ya zamto ɗaya ya amfana. Ni ban faɗi ba. Ka gane? Yanzu ka ba ɗaya ka ƙaddara shekara 6 ba wanda ya amfana misali sai mutum ɗaya. Ƙaddara a shekara 6 mun koyar da mutane bila adadin. A ce mutum ɗaya ne ya amfana.
Amma mutum ɗaya ne ya tsaya akan abin da aka koya masa.
To ai an ci nasara. Ka san dalili? Mutum ɗayan nan ba zai iya aiki shi kaɗai ba. Mutum nawa za su zauna da shi? Mutum nawa ne za su zauna a ƙarƙashinsa? Yana da ‘yan uwa, yana da waye. A ce duk sun amfana ta dalilinka. Wannan fa ina baka misali ne da mutum ɗaya. Ba kuma wai mutum ɗaya ba, 10 ba, ba 20 ba, ba 50 ba, waɗanda suka je suna ayyuka. Wallahi wasu in na gansu ba zan iya gane su ba. Ba zan iya cewa wane wai ya zo yana, wallahi na manta su. Na taɓa zuwa wani aiki, na je zan ɗauko wani rahoto. Kawai sai muke ta kokawa da wani da kamara. Ya sa takunkumin rufe fuska ko safar hanci da baki. Su biyu ne. Ina ƙoƙarin in saita kamara a wajen.
Kyamara.
Sai ya matsa, sai ce, "Malam, wallahi ban gane shi ba." Ya cire fuska ya ce, "Baka gane ni ba?" Na ce, "Wallahi ban gane ka ba." Ai mu muka yi koyi kamara lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza. Ka gane? Saboda kawai mutanen ne da yawa. Kuma ba wai tsaya za ka yi ka ce akwai waɗanda ƙila in ka yi musu kuna tare da su, ƙila kuna wata hulɗar yauwa ko kuma wani abu yana haɗa ku yau da gobe.
Aiki ko
Amma wani in ka yi masa, wani ma ya bar garin. Wallahi su biyu suna aikin kuma na ma manta da su. Ka gane? So don haka irin ci gaban ba za ka iya, ba zan iya kwatanta ci gaban ba. To in ka ga wannan sai ya share maka wancan, ka san kawai baka ɓata lokacin ka a banza ba. To nasara kenan. Dan ko nawa ne ba su yi ba, ba za ka duba yawan ba, sai ka duba waɗanda suke da amfanin.
Nasarar waɗanda suka amfana.
Yanzu daga ciki akwai wanda sun shekara 3 zuwa 4 da aka yaye su. Bayan shekara 3 zuwa 4n da aka yaye su, ya koyar da mutane sama da mutum 20. Kamfaninsa da shi da ma'aikatansa suna nan su 10 a ƙarƙashi suke tare. Suna kuma ayyuka kuma daga Matashiya yake.
So Malam Abubakar, bari mu kalli ko Sashin ko in ce fannin ita kanta aikin mujallar Matashiya ɗin, kasancewar mun kalli wancan fanni na koya wa matasa ayyukan yi. Tsawon shekaru 6 tana gudanar da aikinta. Shin wani ayyuka mujallar Matashiyar nan take yi ne? Mai sauraro abin da zai ta so ya ji bayan wancan koya sana'o'i a hannu guda kuma, menene ainihin aikin mujallar Matashiya?
Ka san wani abu? Kawai ji na nake yi duk wani nauyi kamar da nake da shi a wuyana na sauke shi.
Game da ita mujallar ko kuma game da al'umma?
Gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma. In dai magana kake yi a aikin jarida kuma, in ka ce nasara a aikin jarida, ai ba masu sauraro da masu kallo, kowa shaida ne in aka ce Matashiya an san nasarar da ta samar, wadda ba sai na faɗa ba, duniya ma ta shaida.
A fannin aikin jarida.
Eh, kuma kowa irin wannan nasarar yake kwaɗayi. To me za mu ce? Ina faɗa wasu lokutan ina cewa in dai aikin jarida ne sai dai ne maimai, amma na gama shi.
Ana gama shi ne dama?
A'a, a misali duk abin da za ka yi, duk abin da za a yi, sai dai ka kwatanta irin wanda ka yi shi a baya. Idan ka kwatanta irin ci gaban yanzu, misali yadda Matashiya take yin ayyuka, ƙauyukan da ake shiga waɗanda suke da matsaloli iri daban-daban, ka je ka yi mutum, wato sai ka je ka ga halin da mutane suke rayuwa, ka ga mutum zai nemi ruwan da zai sha, in ya tafi tun asuba ba zai dawo ba sai isha'i. Irin waɗannan ƙauyukan akwai su da muka je muka yi rahoto a Kano. Mun yi su aƙalla in ka ce ƙauye, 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 ka ce sama da ƙauye 150. A taƙaice, sama da ƙauye 150 ɗin nan unguwanni ne a cikinsu, al'umma ne a cikinsu, maza da mata, manya da yara, waɗanda kuma ta dalilinka a ce Allah ya taimake ka ka samu nasara, ka yi abu an samu nasara, mutum ka je ka ga yadda mutane suke kuka saboda murna.
A cikinsu akwai waɗanda suka samu ɗauki kenan game da irin rahotannin da kuka yi.
Ai ɗaukin ma yanzu akwai ƙauyen da an yi musu rijiya ta fi 500.
Sakamakon rahoton da kuka bayar.
Rahoton Matashiya. Akwai ƙauyukan da kaga shugaban ƙasa ya je ya yi, 'yan majalisu sun yi, su ga manyan 'yan kasuwa, sarakuna. Ka gane?
To Malam Abubakar, ina ga lokaci yayi da ya kamata mu leƙa sashinmu na talla. Idan muka dawo za mu ɗora kuma mu ba masu sauraro dama, musamman waɗanda suke da buƙatar kiran waya su yi ma tambayoyi, su kira waya kamar yadda al'adar shirin take. Kana mu ƙarƙare daga ƙarshe. Za mu je sashinmu na talla mu karɓi saƙo, mun dawo za mu ɗora cikin shirin na An Kwana Lafiya. To masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin An Kwana Lafiya na wannan safiya. Kamar yadda aka ji mu tare da wato mamallakin mujallar nan ta Matashiya tun da wato farin wannan shirin, inda muka ɗauko tattaunawa da shi musamman akan abin da ya shafi ayyukan wannan ita mujalla da kuma ayyukansu na karo na biyu, tunda ayyukan na ita wannan mujalla da yawa ne. To mun ji irin yadda suke ƙoƙari wajen koya wa matasa ayyukan yi, duka a ƙoƙarinsu na ganin matasan sun dogara da kansu. Inda gabanin mu tafi sashinmu na talla muka ɗan dakata wajen yadda shi mamallakin mujallar yake ba da tarihin irin ƙoƙari da take ko kuma irin ayyukan da mujallar take. Malam Abubakar, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya.
To masu sauraro da masu kallo, barkanmu da dawowa.
To ina ga kafin mu je ga abokiyar aikin naka da muke ta tsimayinta, ita ma ta shigo cikin zauren. Me za a ƙara wa masu sauraro game da shi ayyukan na mujallar Matashiya ɗin? Kasancewar yau mujallar nan dai shekarunta 6 tana gudanar da aiki, shekaru 6 ba wasa ba, ko yaro aka haifa shekaru 6 ya zuwa yanzu na tabbatar an fara ko ya ma shiga makaranta. Me za a ƙara wa masu sauraron mu game da ayyukan wannan mujalla?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda ka bayyana, dama ina faɗa sai na ce ai shekara 6 ko yaro aka haifa yanzu ya isa aiki.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillahi, dukkanin abin da muka sa a gaba kusan zan ce ba wanda ba mu samu nasara a kansa ba. Magana aikin ne, a tarihin da ake son a bari, kyakkyawan tarihin da kowace kafar yaɗa labarai take son ta bari, Matashiya ta bari, ta kafa, sai dai ta sake kafawa.
Kun bar shi.
Idan ɓangaren horaswa da matasan ne, shi ma gashi nan a zahiri, don ai ko a cikin ma ɓangaren aikin jaridan ma akwai wato wani horo da aka shirya wa mutane 'yan jarida da suke a kafafen yaɗa labarai daban-daban, wanda aka kira su Matashiya ta wato ɗauki nauyin horar da su ƙara gogewa akan aikinsu, musamman aikin da ya shafi rubutu, batu kuma abin da ya shafi harka ta sashe ko ɓangare na harshe na Hausa. To kaga mu ko ina ma akwai.
Komai da ruwanku.
Komai da ruwanka ne, kuma ko ina ma mun shiga. In ka ce kai baka amfana ba, zai wahala ka ji wani naka bai amfana ba. In wani naka bai amfana ba, zai wahala ka ji wani wanda ka sani bai amfana ba, ko ka ji wanda ka san wanda ya san shi bai amfana.
Menene burin Malam Abubakar game da wannan mujalla ta Matashiya, ko kuma wani mataki yake ƙoƙarin kai ta a yanzu?
To ai ya cika.
Ka ƙura duk matakin da kake so ka kai ta?
Ai yanzu abu ɗaya ne kaɗai ya rage. Ka san menene? Ya kasance Matashiya ta zamto mun hau tauraro, wannan matakin ya rage.
Me Me ake shiri yanzu na ganin an hau tauraro?
Sai gidan rediyo da za mu buɗe. Muna nan muna shirye-shirye. Idan ba don waɗansu abubuwa ma da suka ɗan shigo ba, wanda ba a tsammace su ba. Da yanzu ina tunanin ko dai an cimma matsaya, ko in ce an fara gudanar da ayyuka, ko kuma ana gab. Don ba wai iya tauraro kaɗai ba, har Matashiya Rediyo ma tana nan tafe.
To alhamdulillah. To bari mu je ga Malama Khadija, wato Khadija Ahmad Tahir, wata ita ce abokiyar aikin Malam Abubakar, ko kuma in ce guda daga cikin shugabannin sassa na mujallar Matashiya. A gurguje, kasancewar ba mu da lokaci, muna gab da ba masu sauraro dama, me za ki ƙara wa masu sauraro game da ayyukan mujallar Matashiya ne?
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana dai da farko kamar dai yadda mai gabatarwa ya faɗa, Khadija Ahmad Tahir. To kamar dai yadda shi shugaba ya yi bayani, Malam Abubakar, gaskiya Matashiya ta cimma abubuwa masu tarin yawa, wanda har kawo yanzu ana ci gaba ma da cimma, kuma ana ci gaba da samun nasarori ga ita mujallar ta Matashiya da kuma al'umma. Duk da dai ya riga kusan ma in ce ya faffaɗi abubuwan da ita Matashiyar ta cimma. To gaskiya babban nasara ce, kaga kamar yadda ya bayani akan harkar ƙauyuka ɗin nan da suke fama da matsaloli na ruwa. To gaskiya an samu nasara 100% saboda al'umma suna cikin wani hali. Wani zaka ji ya ce maka ya tafi gurin ɗiban ruwa tun asuba lokacin azumi, to ba zai dawo ba sai ana sallar magariba. To a hakan ma bai fiye samu jarka ɗaya ba. To amma cikin ikon Allah da ita mujallar ta Matashiya ta je ta ɗauko rahoton ta zo ta sa a duniya. So gaskiya an cimma masala ma an cimma nasara sosai, saboda ƙungiyoyi, shuwagabanni dai da sauran mutane daban-daban sun kikkira, an ba su lambobin mutanen ƙauyen, wasu sun taka da kansu sun je sun ga halin da suke ciki, kuma alhamdulillahi an kai musu ɗauki, an yi musu guraren ɗiban ruwa.
To masha Allah, ina ga lokaci yayi da ya kamata mu fara ba masu sauraro dama, don na ga har wayoyin ma sun fara shigowa domin su kira su yi tambaya ga bakin namu. 09085554388, wato 09085554388. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuna magana da Abdurrashid Kano Hausawa.
To Abdulrashid, muna sauraron ka.
Kuma ina wa shugaba barka da zuwa, Abubakar Murtala Ibrahim, shugaban mujallar Matashiya.
To yana sauraron ka.
Ina ɗaya daga cikin wanda ya amfana da wannan mujalla ta Matashiya.
To.
Kuma ina ɗaya daga cikin wanda yake bibiyar ta ko da yaushe. Amfana da muka yi, mun amfana da koyar sana'a a cikin wannan mujallar Matashiya, wanda har ɗaya daga cikin ma'aikatan mace shugaba yana ɗaya daga cikin wanda zuwa wajen koya, yana ganin yadda abubuwan ke wakana.
Na'am.
Wata ran ma da kansa yake. Kuma Allah ba ƙasar ba, a shekara 6 da mujallar Matashiya ta yi, idan cikin sai dai lissafa ya yi ko suka ajiye rekod, amma in ba haka ba wala ban san adadin mutanen da aka koya sana'a a wannan gida ba.
To alhamdulillah.
Kaga wannan abin alfahari ne sosai da sosai a gare mu.
To masha.
Sannan kuma shi kansa shugaba ne mai fatan alheri sosai da sosai. Sannan kuma akwai magana da suke na matsalar ruwa da aka samu kwanaki, ina ji kusan shekara ɗaya kenan. Wannan abin yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗaukaka mujallar Matashiya, saboda har daga can Abuja aka zo aka bibiyi wannan abin kuma aka samu nasara. Wanda akwai manyan-manyan kafafen yaɗa labarai manya-manya a ƙasar nan a bacci abin da wannan mujallar Matashiya ke ba. Domin fatan mu koyaushe Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya sa ta haka.
Amin amin.
Sunana Abdulrashid kan Hausa ne, muku fatan alheri.
To Abdulrashid, muna godiya ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To muna sauraron ka.
Barkan ku da ƙoƙari, a ayyuka.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Mubarak Hamza Adam daga nan unguwar Sharaɗa.
To Malam Mubarak. Muna sauraron ka Malam Mubarak, menene gudunmawarka cikin shirin An Kwana Lafiya ko tambaya ga bakin namu?
Ita ce ina da farko ina yaba wa shugaba kuma mamallaki na wannan mujalla ta Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim. Muna daga cikin waɗanda suke bibiyarsa kuma ne muna wa wannan mujalla ta shi fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To alhamdu, amin amin, yana sauraron ka shi ma. Salamu alaikum.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Isa Haka Dawanau daga nan garin Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To muna sauraron ka, menene tambayar ka ga bakon namu?
To, babbar tambaya, kowace tambaya an riga an gama amsawa.
Na'am.
Sannan shi ne kyakkyawan fatan alkhairi tare da ƙara ƙarfafa gwiwa kuma ci gaba da samun nasara a kodayaushe. Haka zalika muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka mujallar Matashiya ta baza duniya baki ɗaya fiye da yadda ta baza a yanzu.
To
Amin amin.
Allah ya taimaka, ina fatan alkhairi ga Malam Abubakar. Tashi lafiya.
To yana sauraron ka, muna godiya ƙwarai. Salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Fatan alkhairi a gare ku.
To muna godiya ƙwarai.
Sai kuna tare da Jin na Bazora da ke unguwar Tudun Fulani, dan ƙungiyar masu sauraron Aminci Rediyo.
To Malam Dini, muna sauraron ka.
Babban bako, a tambayar da nake guda ɗaya ce shine, a me bambancin ma'aikatan Matashiya da kuma ma'aikatan jarida? Shin akwai wani bambanci a tsakanin kuma da su?
To yana tambaya menene, an fahimci tambayarsa ko?
Tambayarsa yana magana akan menene bambanci tsakanin ma'aikatan Matashiya da sauran kafafen yaɗa labarai, ina jin yake son ya ce ko?
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To bambancin ai a fili yake. Yanzu ma'aikatan Matashiya da abin da ake a Matashiya za su yi. Kuma kaga tsarin ita Matashiya ba kowace kafar yaɗa labarai ce take da irin wannan tsarin da zaka ji an ɗauko ana horas da mutane sana'a ba.
Ƙwarai da gaske.
So don haka kaga bambancin dai a fili yake. In kaga yadda ko mata ne yanzu, in kaga yadda ake jan
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Barka da ƙoƙari, kuna magana da Abubakar Ibrahim Zaki.
To Abubakar, menene gudunmawarka cikin shirin An Kwana Lafiya?
Gudunmawa ta gaskiya, abin da ya bani sha'awa irin akan Matashiya, irin gudunmawa da take ba matasa wajen kawar da aiki zaman banza da ba su gudunmawa wajen aikin yi. In yanzu abin da ya burge ni ma, ina zaune akwai abokina officers ne na soji, ya kira ni ya ce na ji hirar da ake da Matashiya, yana abin nan Benue. Ya ce shi ma ɗalibin Matashiya ne. Wannan abin ya kuma ƙawatar da ni, ya burge ni wallahi ƙwarai matuƙa. Sai dai ni fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya dafa wa Matashiya, ya shiga lamura, ya ba da ci gaba babba a nan gaba.
To masha Allah. To Malam Abubakar, ina ga kusan lokacin da ya rage mana, me za a karkare da shi musamman ga masu kallo da masu sauraron mu game da shekaru 6 na Matashiya da kuma sauran al'amura da suka shafi mujallar Matashiya ƙarshen shirin namu?
To Allah mun gode maka.
Don kamar yadda na faɗa maka, duk wani buri da nake son in cimma ina ganin ya cika. Iya abin da zan ce kawai, Allah ya ƙara ba mu nasara. Idan da dama mu yi abin da muka yi fiye da wanda muka yi. Sannan kuma a kowane lokaci mutane, wato addu'a da ake yi ba za ta misaltu ba. Don wani in ka je ma kana magana da shi, ba zai ma maka wata magana ba, addu'a kawai zai taimaka. Ita ce maganar da zai maka. To muna godiya ɗimbin mutanen da suke yin fatan alkhairi. Don duk wani abu da za a yi, an riga an yi shi gaskiya, alhamdulillah. Kuma insha Allahu, kamar yadda muka bayyana, muna da buri na ganin ita Matashiya ana kallonta ga waɗanda suke da kwano kenan ko? Ana kallonta, sannan kuma za a murɗa akwatin rediyo a iya kamo Matashiya bi iznillahi. Ko ina raye ko ba na raye, in Allah ya yarda wannan abu zai iya tabbata insha Allahu a nan gaba.
To masha Allah, masu sauraro, a madadin dukkanin waɗanda ko in ce baƙin namu, wanda mamallakin mujallar Matashiya wato Abubakar Murtala Ibrahim da kuma abokiyar aikinsa Khadija Ahmad Tahir da muka kasance da su cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya a wannan safiya, da kuma ɗan uwa abokin aiki ko da yake sada mu da ku, da Malama Nisaiba Adam da nan daga take sada mu da ku daga wannan zaure namu na yaɗa shirye-shiryenmu a mita 300.9 a zangon FM. Masu sauraro da kuka yi ta bugo mana waya, kuka yi tambayoyi, muna godiya ƙwarai da gaske. A nan kuma daga mujallar Matashiya akwai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada mu da ku ake gani kai tsaye daga ita mujallar ta Matashiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin abokin aiki Usman Tijjani Abdulkadir, sunana Shamsuddin Mustapha Ɗan Haki nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.